Ka taɓa ganin ƙasar da jinin ɗan adam ya arha a tsakanin 'yan ƙasar, suke kashe juna, wani lokacin ɓarayi su kashe, wani lokacin jami'an tsaro su kashe da sunan kuskure irin Najeriya? Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faru a jihar Borno, inda wasu sojojin Najeriya suka yi ɓarin wuta da jiragen yaƙi akan 'yan kasuwa. Ɓarin wutar da ya bayu ga mutuwar kusan a yanzu maganar da ake kimanin mutum 100. Ko da an taƙaice adadin akan mutum 56 ko mutum 50 da 'yan kai, yayin da wasu ma suke nema su mai da adadin mutum 30. To sai dai abin da RFI Hausa ta wallafa, mutanen da aka hallaka aƙalla mutum 100 ne, banda waɗanda suke masu yawa suna asibiti suna karɓar magani, yayin da wasu suke ta mutuwa a asibitin a lokacin da ake musu magani. A ina wannan al'amari ya faru kuma yaya ya kasance? Wannan al'amari ya faru ne a jihar Borno ko akan a wata kasuwa da ake kira suna wato Jilli. Ita wannan kasuwa tana tsakanin Borno ne da jihar Yobe, a tsakanin ƙauyukan wato Gubio da Gaidam. A daidai a waɗannan 'yan taƙin guda biyu, ma'ana yankin Gubio na Borno da yankin Gaidam na jihar Yobe, a tsakanin wannan gurin kasuwar take. Dubunnan mutane ne ke fitowa daga ƙauyukan sassan yankin na Borno da jihar Yobe su shigo cikin wannan kasuwa ta Jilli su ainihin ci kasuwanci. Bayan sun yi kasuwanci, su sai da abin da suka siya, suka siyar, su sai abin da za su siya su koma gida. Kasuwa ce da take ci duk sati. An san a ɗabi'a kasuwannin sati kasuwa ce da ake cin mata buri. 'Yan kasuwa daga ƙauyuka da birni sukan halarci wannan kasuwa domin cin arziki. Sojojin Najeriya sun shammaci waɗannan 'yan kasuwa. Ana cikin gabatar da kasuwanci ne sai ga jiragen yaƙi sun zo ba ɗaya ba biyu ba, sun yi ɓarin wuta akan 'yan kasuwa, sun kashe mutane da yawa, sun raunata mutane da yawa. Sai dai a cewar sojojin Najeriya ɗin, kamar da rahoto ya fara fitowa da farko cewa an kashe 'yan ta'adda, haka rahoton ya nuna a wani samame da aka kai aka ainihin halaka 'yan ta'adda masu yawa. Haka rahotannin suka fara yawo, daga baya sai ga bayanai sun fito cewa an kashe 'yan kasuwa bisa kuskure. An ce sojojin Najeriya ɗin sun yi iƙirarin cewa sun biyo wasu 'yan ta'adda ne da suke sa ran wato su waɗannan 'yan ta'adda suna zargin sun shigo wannan kasuwa da nufin karɓar haraji a hannun 'yan kasuwa. To garin kashe waɗannan ɓarayi ne ta kai ga sun yi ɓarin wuta akan mai uwa da wabi, ƙarshe aka halaka na kashewa. Haka rahotannin suke ta yawo. Daidai da abin da wani ganau ya ba manema labari, ya ce jiragen sun fara harbi ne da tsakar rana ba tare da mutane sun ankare ba, inda mutane suka yi ta guduwa domin su sha da ransu, mata da yara da maza da mata da yara da manya, kowa yana gudun rai, ana ta ihu domin tsira. Amma ina, duk da haka sojojin ba su daina barin wuta ba sai da ta kai ga an kashe adadi mai yawa zuwa yanzu. Tun daga lokacin da wannan mugun abu ya faru, hankalin 'yan Najeriya ya tashi. Ko ina ka je rahoton ne ke yawo, an kashe 'yan kasuwa, sojoji sun kashe fararen hula bisa kuskure. Haka sanarwa ta fito, su kan sojojin Najeriya sun tabbatar da shi wannan kisa cewa ya faru, amma ya faru ne bisa kuskure. Kuma tuni gwamnan Borno ya fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe domin a rabawa iyalan waɗanda aka kashe domin yi musu ta'aziyya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ba ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne, ya faru da yawa. Wato sojojin Najeriya sun kuskure sun kashe mutane. Ban manta da abin da ya faru a Tudun Biri ba, cewa mutane suna cikin maulidi aka je aka buɗe musu wuta. Ban manta da abin da ya faru a jihar Katsina ba, shi ma aka je aka kashe fararen hula da sunan kuskure, da sauran jihohi. Abubuwa irin waɗannan sun faru, kusan ka iya cewa sun zama kamar za su gaja a irga su saboda yawan faruwarsu. Duk wanda ya faru sai a ce bisa kuskure ne. Sai dai abin tambaya a nan shine, me yasa wannan kuskuren baya faruwa akan 'yan kudu sai 'yan arewa? Me yasa wannan kuskuren baya faruwa ya faɗa kan 'yan ta'adda, a ce an ga wato jirgi ya kuskure an yi ɓarin wuta a wani ɓangare ba ma da niyya ba, sai daga baya gano ashe ma sansanin 'yan ta'adda ne? Ba shakka akwai alamar tambaya game da jinanan 'yan arewa da ake ta zubarwa. Ba shakka muna cikin tsaka mai wuya. Mu dai shigowar Amurka bai zame mana alheri ba. Tun da Amerika ta shigo, matsaloli sai karuwa suke yi. Ba matsalolin 'yan ta'addar bandit ba, ba matsalolin 'yan Boko Haram kaɗai ba, yanzu gashi har da matsalolin kuskuren sojoji, ana ta kashe mutane. Dai fa makasa su sani wannan rayuwar ba ita bace kenan. Waɗanda suke kashewa, inda suke aika mutane, su sani su ma za su tafi, kuma in sun je can sakamako zai zo, da wanda ya kisan da gangan da wanda ya ce kuskure yayi, ko ma wane ne, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar hisabi. Wannan rayuwar ya ƙil mai karewa, bayan ita akwai rayuwar da ba ta karewa ta dindindin. In ka shiga wuta ka shiga kenan, zaka dawoma cikin azaba a matsayinka na makashi har abada, ba mutuwa ba rayuwa. In ka shiga aljanna ka shiga, zaka rayu rayuwa mai aminci. Da haka kowa ya ɗebi abin da yake gani zai iya bayan mutuwa.
Ga fili nan, ga mai doki nan. Bari mu waiwai adon tafiya, mu koma kan wasu 'yan bidiyoyi masu muhimmanci game da irin waɗannan kashe-kashe da ake cewa na kuskure aka yi. Misali, jawabin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Junaidu, duka akan wannan abin da ake yi, ake cewa wai kuskure ne ake kashe 'yan arewa, wai sojojin Najeriya wai sun kuskure shine suka kashe 'yan arewa. Kuma gashi ma kuskuren ya ki tsayawa, sai maimaituwa yake yi. Zuwa yanzu aka baka biro da takarda, zaka lissafa ɗaruruwan mutane da sun doshi dubu, duka cewa ake wai kuskure aka yi aka kashe su. Wacce irin ƙasa ce wannan muke ciki? Me aka mai da jinin ɗan arewa ne a wannan ƙasar da ake cewa wai Najeriya?
Waɗanda suka ɗauki wannan alhakin wannan laifin na cewa kuskure a hurga bom, bayan wasu mintoci sauran wanda suke nesa sun ji ƙaran bom sun taso sun zo suna ceton 'yan uwansu, jirgi ta sake shawagi ta hurga bom, sunan wannan duka kuskure. To Allah Ubangiji ya gafarta mana waɗanda suka mutu, Allah ya ji kansu. Ba za mu ce komai ba, Allah ya sani, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Kuma iya wannan musiba na zubar da jinin waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, wallahi billahi azim, iya shi ya isa ya hana ƙasar nan ta zauna lafiya da kwanciyar hankali. Azzalimi yana nan yana zalunci, ɓarawo yana nan yana sata, mai sace mutane yana nan, mai yanka mutane yana nan, matsafi yana nan yana miƙe kafansa na shiga motoci yana da tsaro. Amma kuma wanda ba yi da abin da zai ci, ba a kai masa ruwa ba, ba a kai mishi wutan NEPA ba, ba a sauƙaƙe masa rayuwa ba, shine yake cikin halin kakanikayi, shine yake cikin halin ni'yasu, shine bayi da aminci cikin ransa, bayi da aminci cikin lafiyansa, bayi da aminci cikin dukiyansa. Wannan zalunci, wannan zalunci, wannan zalunci, wannan zalunci, wannan zalunci, da a ce iya masu yi su da su girba da da sauƙi. To wannan fitina ne wanda ba iya wanda suke jawo wannan fitina iya su da su shafa ba. Fitina ne wanda la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Fitina ne wanda mai kan uwa da wabi ne, in ta zo za ta gama kowa, za ta gama kowa, ta ummu saliha wa taliha. Saboda haka dai abin da muke kira shine, malamin da ya tashi yana maganan cewa a gina masallaci ko a gina makaranta, Allah ya saka maka da alkhairi, amma ba abin da ake buƙata ba kenan a wannan gaba. Gina masallaci ko gina makaranta, a waɗanda suke gurin ma akwai wanda za su iya ɗaukan nauyi, kuma alhaki ne a wuyansu su ɗauki wannan nauyin su gina. Amma su hukuman da suke wannan wajen, vice president da yake gurin, chief of staff da yake gurin, koko chief of security da yake gurin, duka su abin da yake alhakinsu su ne a gaggauce su fito da result akan waɗannan mutane da aka kashe su ba su ji ba, ba su gani ba. A gaggauce a biya diyan waɗannan mutane da ba su ji ba, ba su gani ba. Wannan shine kiranmu. Ba magana ba ne na gina masallaci ko a yi titi ko kuma a je a yi wani alkalimatul munammaka a jawo zuciyar mutane, a saka ma zuciyar mutane dan wani abu wanda bai kai ya kawo ba, sannan kuma a zo ana maganan cewa an yi abin da ya kamata ko kuma an bayyana istirhami. Ba haka ba ne. A biya diyansu kamar yadda Sheikh Tahiru ya faɗa, a biya diyansu kamar yadda sauran malamai suka faɗa. Malamai kaf kansu ya haɗu a nan, babu wani wanda ya bauɗe sai shaidani. Shaidani ne kawai ya bauɗe, amma kaf malamai kansu ya haɗu a nan, kuma sun ce lallai wannan abin da aka yi mana mu musulmai abu ne da ake yi mana na cin kashi da rainin hankali da rainin wayo da raina ajiwali da dama an saba yi mana. Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma su san cewa wannan ba abu ne kawai wanda za a shiga a fita mun ga a'a, convoy ɗin wane ya shiga da motoci, convoy ɗin wane ya shiga da motoci, convoy ɗin gwamna, convoy ɗin wane, an yi jalje, an yi titi, an kai abinci, an kai ruwa. Wannan duk ba iyakanta ba kenan. Wannan ma suna buƙata. Da kai abinci da kai ruwa haƙƙi ne akan wanda ba a kashe shi ba, haƙƙi ne akan wanda dolan ku ne, wannan aikin ku ne ku kai abinci, ku kai ruwa. Kuma wannan zalunci da ake yi shine yake daɗa hayayyafar da ta'addanci. Yanzu wani an kashe masa iyalansa sama da iyalansa guda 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 20, wani an bar shi shi ɗayansa. Tafarfasan da zuciyarsa yake yi, ga jahilci, ba a sa shi a makaranta ba, bai samu daman karatu ba, ga jahilci, ga talauci, ga an kashe masa wanansa, an kashe masa wanansa. Wani tunani zai fara yi ne? Wani tunani zai fara yi ne? Ku za ku ba da amsa. Wani tunani zai fara yi?
Ina humanity? Ina wai sanin mutuncin ɗan adam ina yake?
Ji shi na yi mamakin, amma yanzu ga shi ya zama tabbas, wanda na zo na ga yara ƙanana, na ga mutane waɗanda suka ji ciwo, mata da matasa da yara, wanda wannan abin takaici ne wanda bai kamata a ce ya faru. Amma dai tun da ya faru, muna kira ga gwamnatin tarayya da duka gwamnatocin da abin ya shafa da su yi ƙoƙari su yi bincike, a bincika a gani wanda suka yi kuskure, a yi musu hukuncin da ya dace da su. Wannan ƙasar tamu, babban kuskuren da muke yi shine kowa bai damu ba inda abin ba shi ya shafa. An waye gari sai ka je ka kashe mutum 100 ko ɗarirrika ma, kenan kowa ya ci gaba da harkarsa. Wannan babban abin takaici ne, kuma abin da mutane ba su sani ba, yau wane ta shafa, gobe ta iya kasancewa kai ne ko ni ne ko wani ne. Ƙasashen duniya da suka tsaya suka jajirce, suke bin hakkin al'umma, suke bin hakkin ɗan adam, ba mahaukata ba ne, sun san abin da suke yi. Saboda haka muna jira mu ga irin yadda za a fito da tsari na wannan bincike da kuma samu wa'annan mutane wa'anda suke wannan abin da suke cewa kuskure. To gaskiya wannan kuskure ne mai tsadar gaske wanda ya kamata a yi hukunci, ba kawai a hukuncin ba, duniya da al'umma su ga an yi hukunci, domin masu irin wannan aiki gobe su kula, domin waɗanda suke da wani irin aikin ma kowa ya kula. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske domin mu samu Najeriya wacce take da talakawa da suke ƙauyuka da garuruwa da sauran mutane wanda suke birane, ya kasance an samu nutsuwa. Muna da labarin yadda tsaro yake daɗa lalacewa a gurare da yawa. Ya kamata gwamnati ta tsaya ta jajirce. Har a Abuja ma ana ta samun abubuwa waɗanda suke marasa daɗi da kusa da Abuja. Duka wannan abubuwa ne wanda suke marasa daɗi, kuma ya kamata lalle ilalla gwamnati ta tsaya ta jajirce, domin muna da abin da duk ake buƙata, da kuɗaɗe da jama'a da kayan aiki, duka muna da su da za a kare al'umma. Kamata abin da Allah ya hore maka, duk da dai kowa san halin da ake ciki, to amma an ka duba abin tausayi da muke gani, yaran nan ga ciwuka a jikinsu, yaran nan na tattaba waɗansu a jikinsu, daga taɓa kasan babu isasshen abinci a jikinsu. Suna buƙatar magunguna, suna buƙatar kayan sawa, suna buƙatar aje, tunda wannan dama ta samu, aje a gina musu makarantu masu kyau, a yi hanya, don wa'anda muka tura suka shiga ƙauyen sun hasko mana, mun ga irin hanyar da suke shiga wannan gurare. Duka abubuwa ne wanda ya kamata a gyara, musamman kuma da yake can hanyar an Birnin Gwari. Duka wannan gurare ya kamata a gyara, jama'a su koma su zauna, su yi noma, su yi sana'o'i. Wannan ɓangare na Kaduna, ɓangaren Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, duka gurare ne wa'anda suke ya kamata a tsaya. Kuma in ba a tsaya an gyara gurin ba, to gashi nan sai fita ake ta inda ma ba a faɗa ɗin. Hamu ma a Kano irin wannan abubuwa sun soma shigowa, wanda ya kamata lallai a tsaya. Ba fa wani abu da gwamnati za ta yi da ya fi maganar kare rayuka da dukiya al'umma. Shine abu na fari. Duka gwamnatin da ba za ta iya wannan ba, to gaskiya tana da babban matsala, kuma jama'a suna da babban matsala. Na gode, salamu alaikum.